To, masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u Sadiq Universal Baby Nice, Asma'un ɗakin gari, Asma'un ɗan agundi, Asma'un Agadasawa, Asma'u ce daga garin Koli. Ga nan kuma daga dutsen jihar Jigawa. Asma'un Sharaɗa, Asma'un Ja'in. Asma'u ce daga Beci, Asma'u ce daga Rigafada. Daga ya sunan unguwar da muka je Gandu ko da Maidile. Da can wancan unguwa ta can da suka ce bana biyuwa Bajan Laɓe da ɗayar Caɓano. Duka mun Caɓano mun taho. To, a karo na biyar muna tare da bazawara ta ɗan acaɓa. Kuma mun ji inda kika zo kika yi girki, kika yi ƙudura aniyar cewa za ki ba shi haƙuri, za a yi zaman lafiya. Bayan ya dawo kika yi masa kayan shan ruwa da girki da komai da komai. Ya zauna zai ci, ya zo zai fita, kika ce kina son magana da shi, ce ai dama ya san ba a je daga ji akwai magana. Sai bayan ya ji ya fita ya dawo ko ya yi sallah, yana da ya zo ya zauna cikin kina fara ɗan rarrashin sa, to ka ɗauki yan mana da sai lokaci ya can mana. To me ya ci gaba da faruwa? Mun ji za a fara lobajin da kulawajin, ya aka yi to?
Assalamu alaikum. Daga nan na ce ka ɗauka yarinyar mana, tun ranar aka haife ta fa baka ƙara ɗaukar ta ba. Sai ya ce yi to ai ina ga kamar ba kya son in ɗauke ta ne. Na ce a ka ce in baka ita, ka ga ban baka ba. Sai ya ce to bari in ɗauke ta in ƙara ganin ta da wa take kama. Sai na ce a'a, ni ba tashin hankali nake so mu yi ba. Kuma kama da wa take yi ne kawai ni a barta.
Abin magana.
Eh, sai na ce kaga in ba zai yi ba ma batta. Sai ya ce to batta tunda bacci take yi. Shikenan sai ya batta. Sai ya ce ya aka yi? Na ce yanzu dan Allah dan Annabi haka ake yi? An haihu kuma a ce ba zan yi wanka ba? Yanzu idan ban yi wanka ba ta ina zan samu ƙwarin jiki da har da zan dinga kula da yarinyar ta mata wannan? Sai ya ce, na ce kai musu magana mana. In dai ba ƙofar gida ake so in fita in je in ɗora ruwan ba, ina zan ɗora? Yi, sai ya ce to tunda gida ba nawa ba ne, ke ma ba naki ba ne, ba gadon mu ba ne, tun daga abin da suka ce ai hakan za a bi su. Sai na ce a'a, gaskiya ba haka ake yi ba. Na ce me yasa anti wance ita take yin wankan? Ya ce to ai nan wurin da kika gani wurin shi ne, gadon mijinta ne. Mu kuma nan a ɓangaren gadon matan muke. Sai na ce to ko babba ce ka kira ta a waya mana kai mata magana.
A roƙi alfarma.
Eh, sai ya ce a'a, ai ba ruwansu, ai su a can gefe suke, mu kuma ba mu ne mazauna gida ba.
Haka.
Sai na ce to dan Allah ni dai yanzu so nake dai kawai a yi haƙuri, komai komai ya huce, a yi haƙuri, kowa ne wa laifi ya yi haƙuri, a bari ni in ci gaba da wankan nan. Sai ce shi magana yanzu ba a gurin shi take ba, tunda ga baban shi ya ce ya gaji da rashin mutuncin da nake masa. To gashi shi in kai ni ki min rashin mutunci, ki wa tsofaffin nan, anti wance ce kawai ba kya mata, ko dan ita munafurcin ku ɗaya shi yasa ba kya mata, ni ban sani ba. Sai na ce ai da wanda zan ga mutunci to tsofaffin nan ne. Na ce kar ka manta, ni ma fa ina da tsofaffin nan, cikin su ma ka ɗauko ni. Na ce kuma sai in ƙi girmama su? Na ce kai shaida ne, a gaban ka wani abin yake faruwa. Na ce tsakaninka da girman Allah, tun da kake siyo abu kake kawo shi, ka taɓa ganin na cinye na hana su? Na ce na ga wata ran in ba shi da yawa ma ka ce in bar su ba ko sun yi bacci in baka da wuri ba, in ce a'a a gare kai musu. Ko ba haka ake yi ba? Ya ce to ai bari ki ji, shi dan adam da kike ganin shi ba kowa ne yake tuna alheri ba. Na ce oh, yanzu duk sun manta alherin nawa, iya sharri na suke gani. Sai ce oho, na sani ko kina musu wani abin bayan na fita tunda tare kuke wuni. Sai na ce to shikenan, ni da ba wannan ba, ni da yanzu za a bar ni in ci gaba da wanka na ko ba za a bar ni ba? Sai ya ce dai in je in samu tsohon.
Da kanki.
Eh, ki je ki gaya masa. Sai ko kuma ki je ki ba wa wani haƙuri. Na ce wallahi bai isa ba. Na ce da yayanka ne zan je in ba shi haƙuri, amma yana ƙaninka, ban san mafarin abu ba, ban san ƙarshen shi ba, kawai an ce mun ba zan ɗora ruwa a wurin ba. Kawai sai in je na ce to in ce ya yi haƙuri akan me? Ki ce wani ka yi haƙuri, zan ci gaba da ɗora ruwa a wurin. Na ce wallahi ba zan faɗa ba. Ya ce to ai kin ji irin abin naki, bari ka je lissafo ma wa'inda zan ba haƙuri a gidan nan, da baban nan da wance Da kai ku kaɗai zan iya bawa haƙuri a gidan nan. Na ce amma bayan nan wallahi ba wanda zan bawa haƙuri don ya min abu ko ya ƙi min abu. Na ce ya daɗe bai min ba. Na ce kar ka manta har ta ifa sai ya tattaka ni. Shi wani ne ce zai tattaka ki? Na ce haka ya faɗa a gaban matar shi, na ƙara hura mai ruwa wuta a wurin sai ya tattaka ni. Haka ya faɗa. Na ce ni kuma ina ina? Na ce lokacin ka fita ka tafi ka bar min yarinya ita kaɗai a ɗaki, kuma ka san an ce ba a san abin jariri shi kaɗai. To ai ni ban sani ba. Sai ko ya miƙe. To shi ma lokacin ya dawo. Sai ya je kofan shi bai shiga ba. Sai ya ce wane wane? Sai ya ce na'am, ya aka yi? Sai ya ce zo ina son magana da kai. Sai ya ce me yasa ka ce zaka tattaka matana? I saboda ba ta da mutunci, ba ta da kunya. Ya ce kul kaka ƙara faɗa. Ko dan ka ji ni ina cewa ba ta da mutunci. Ita ka san ya aka muka haɗu da ita? Ka san a ina muka haɗu da ita? Kawai ba ganin mu kai ba mun zo da auren mu. Ya ce to ba na so. Na yadda ni in ta mata rashin mutuncin ni ma ta yi min. Amma wallahi ban yadda wani ya ƙare mata rashin mutunci ba. Ya ce kuma ruwa sai an ɗora. Na ma fasa cewar ma ba za ta ɗora din ban ba ta ɗora ruwan ba, a ina za ta je ta ɗora? Ko da aka da na karɓi gidan ko ka lallaba ni na karɓi gidan, mun yi da ku cewar in matata ta haihu ba za ta yi wanka ba. To shike ba mu yi ba, yanzu kuma mun yi, ba za ta yi wanka a gidan nan ba. Yace ni kuma ba zan mai da ita gidansu ba, a nan gidan za ta yi wanka. Kawai sai suka kama faɗa hada kokawa.
Kokawa?
Eh, sai wai to
Sai a nemo ganga.
Wai na je na gaggaya masa magana ƙarya da gaskiya. To ni kuma da na ji sun fara kokawan nan har to shi ma wancan ɗin yana shaye-shayen. To shi kuma wannan nawan lokacin ya daina. Tunda dama cikin alƙawarurrukan da muka yi har na ce wa duk ran da na haihu to ba zai ƙara yin shaye-shaye ba.
Haka.
Ya ɗau wannan alƙawarin. To ya daina. To na kusa duk da zan haihu ma ina cikin wannan naƙudar, to a lokacin sai ya daina. To sai ya ce ni idan ka ce za ka yi faɗa ni yanzu da iya ƙarfi na ne a jikina, wallahi ɓaɓɓalla ka zan yi in watsar da kai. To da ya ji haka shi tsohon sai ya fito.
Na 'yan gidan naku 'yan shaye-shaye. To shi ma wancan mijin takwara Facala.
Eh, Fatala.
Facala.
Shi ma yana yi.
To.
Kuma shi ma fa suna yin faɗan, amma ita da yake gaskiya tana da haƙuri, ta fiye ni haƙuri. Idan suka fara yi ko za ta ce wane ka yi haƙuri, in ya ƙi to sai ta yi banza da shi, yayi ya gama.
To kin ga ke kin ma kin faɗa ta fi ki haƙuri.
Eh, gaskiya tana da haƙuri, tana da haƙuri gaskiya ita ma.
Ba ta biye shi sai sa
Don wallahi ba shi da mutuncin. Ba shi da mutuncin, har a baban shi yana rashin mutuncin, amma ita ba ta kula shi. Dan har ta yake cewa shi wallahi gwara ma mijina da shi wanda ya haifa. Saboda shi take zai siyo abin, ko ta yi niyya za ta kawo musu zai ce shi ba a su ya kawo ba. A iya ita da ɗanta ya kawo. Kai da ko ta ɗiba a ɓoye ko da safe haka in ya fita ta bashi ta kawo musu. To da ya ji haka shi baban sai ya fito ya ce wane yanzu mata ta shiga tsakaninka da ɗan uwanka har za ka ce za ka ɓaɓɓalla shi, in ka ɓaɓɓalla shi waye zai riƙe mu? Sai ce baba ni ma ba a guri na ana ba ku abinci ba, abincin kuɗin banza, abincin kuɗin wofi.
Baba.
Eh, in ji baban.
Shi da ake masa wai.
Eh, duka duka yaushe take bayarwa. To ni tun yaushe ma na daina ci, tunda ya ta cika yaji. An yi ta daina zuba yaji ta ki. Ya ce to ai ni nake son yaji. Oh to ka gani ba, ai kaga ko ba dan ni kuke yin abincin ku ba, dan in ya kai da ita kuke yin abincin ku. Kawai sai suka kama su ma da shi da baban yana faɗa yana faɗa. Shi ma yana cewa ba za a yi wa uban shi rashin kunya ba saboda ni. To bari ya je ya janyo ni a ɗakin ya tattaka ni, in ya so duk bala'in da za a yi sai a yi. Haka ina tare shi yana zabura sai ya zo inda nake. Kawai ni kuma ina jin haka sai na fito daga ɗakin. Na ce gani taho ka tattaka ni. Sai ya ce koma, ba ruwanki, ba ruwanki a maganan nan, ki koma, babu ruwanki. Sai na ce bashi ya tattaka ni. To sai fatalar ta tafi, to ita ma sai ta riƙe ni kawai, sai ta sa hannunta ta rufe mun baki na, sai ta juyo da ni, sai ta mai da ni ɗaki na. To sai ta rufo ƙofa. To ni dama ɗaki na baya rufuwa. Ko zan tafi unguwa kawai sai dai in ja.
Ki kara.
Eh, to sai ta janyo ta riƙe bakin ƙofar. Ina ta ce dan Allah ki bar, na ce wallahi ba zan bar ki ba daga nan har sai sun gama, in za su kwana suna yi sai sun gama. Ina ruwanki, tunda kika ji na yi shiru ke ma ki shiru ba. Na ce kina ji fa ana ambato na ana zazzage na, kuma ki ce ba zan yi magana ba. Ta ce tun dai ba a ce ki taho da ke za a yi faɗin ba, ki ƙyale su mana. Ai kwa dai haka sai da aka kusa kwana ana wannan faɗan.
Kwana.
Eh, to tun bayan inshan nan har aka fara kira kirayen sallar a tashi a ɗora abin sahur.
Sau ake ana faɗa?
Ana faɗa.
Wannan wani irin faɗa ne mai yanci. Wannan faɗa mai yanci ne kai.
Maƙota.
Ko yi ake ana daidaitawa ko a ɗora?
A'a, kin san maza in rai ya ɓaci kowa yi yake yi, tsohon ya dinga kuka.
A tsaye ake har wannan lokacin ba a yi bacci ba.
Ai ni ta rufe na a ɗaki ba sanya suke ba. Ni da ina ta surutu na eh, suna da ta surutun su ana ta cacan bakin eh ayi kabari.
An fara kiran A yi dai, a yi, a yi wancan a gaba. Amma da wannan faɗa ya zama mai yanci.
Yara suka dinga kuka, suka dinga kuka haka. To.
To har dai daga nan ba tsohon ya dinga kuka, ya dinga kuka. To daga nan sai na yi mata alƙawari, na ce na yi alƙawari ko na fita wallahi ba zan ƙara cewa komai ba. Na ce ga yaran ki can suna kuka, ki je ki ɗauko su, dan Allah ki ƙyale ni. Ta ce to shikenan. To sai ta buɗe. To sai muka ji an fara kiraye kirayen sallah. To haka nan makota su ma suka shishigo, suka ce tun yaushe kuke ta faɗa nan, ji ake za ku bari, ba ku bari ba, ku yi haƙuri. To sai aka yi haƙurin cewar kowa ya yi haƙuri, amma tsohon nan ya ce shi ba yana nan akan bakan shi ba zan ɗora tukunya a gidan nan ba. Shi kuma ya ce shi ma yana nan akan bakan shi ba zan tafi gida wanka ba. Sai aka ce to yanzu ya za a yi? Sai ya ce to ai dama gidan ba kyauta aka ban ɗakin ba, biya nake yi. Sai shi ɗan sai ce to ai tun da zaka shiga ka biya na shekara ɗaya baka ƙara biya ba. Ya ce zuwa wata na nawa bayan shekarar? Ya ce watan shi 6 a lokacin. Ya ce to a lissafa mu nawa ne kuɗin watan in biya. Sai shi tsohon sai ya kama kuka, sai ya ce a'a, shi gaskiya yana jin kunyar dan uwansa, ko da ba shi da rai bai kamata yanzu da dan uwan shi a kama yin haka ba, kawai a bari, dama sharrin shaidan ne, sharrin mace, matar shi ta je ta zugo shi, shi yasa suka zo suka ƙara yin haka. To shi yanzu ya ji ma ya ƙara tsanata ma a raina. In ji shi tsohon. Shikenan dai haka dai suka yi ta babbaɗa da munanan maganganu a kaina. To har suka ja hankalin shi, suka rinjayi ra'ayin shi. Sai ga shi ma dama suke ta kai ma gashi nan kaza take ma, ba zaman lafiya kuke ba, meye meye har kake haƙiƙice akan yan uwan kai da yan uwanka har kuke yin irin haka. To sai dai aka dai ba da haƙurin nan aka wuce. To kin ga na gari ya waye, kwana na 4. Ya gama shirin shi zai fita. Sai na ce to yanzu ya za a yi? Sai ya ce da me? Na ce da zancen ɗora tukunyar wankan nan. Sai ya ce in na ƙara mai magana ɗora hura wutan nan, wallahi sai ya tattaka ni a ɗakin nan, ya ga gata na, ya ga mai tsaya min. Na ce to. Ya ce shi ya gaji da zance ɗaya, yanzu nan fa muka gama sulhun nan, kuma yanzu ki zo ki ƙara yin wannan zancen. Sai na ce to ni ko wallahi sai na ɗora ruwan nan, sai dai yan gidanmu zan tafi. Ya ce shi kuma ba zan tafi gidanmu ba. Na ce to baba ta ta zo. Ya ce ba za ta zo ba, ko ta zo ba za ta ɗora ba. Shikenan to za mu je ƙara wani tashin hankalin, ya daka min tsawa. Ya ce shi ya gaji, ya gaji, ya gaji da wannan masifar, yanzu fa ba dama ya kwanta ya yi bacci, tunda in ya kwanta wa zai ba mu abincin da za mu ci gobe? Dole ya fita, gashi bai yi bacci ba, kuma yanzu ma zan ƙara sa shi a gaban mu ci gaba da wannan maganar. Kawai sai ciro abin da yake da shi ya bani, sai ya wuce wa shi ya tafi shi. Sai na kama kuka. Sai na je gurin, kin ga ba wankan safe, an lalata shi. Sai na je gurin facilata bayan shi ma wancan ya fita, shi ma tsohon ya fita. Sai na je nake ce mata yanzu dan Allah haka ya kamata ni a yi mun? Gaskiya ni ba a yi mun adalci ba, wallahi an cuce ni, kuma in Allah da sai Allah ya saka mu. Sai take dariya, sai ta ce yanzu kin san yadda za a yi, ki haƙura da wankan ganyen nan, tunda Allah ya baki lafiya ki ko ƙaruwa biki ba. Yanzu gudu daga nan har ƙarshen titin nan za ki je ki dawo. Ta ce to ki haƙura da wankan ganyen nan, tunda ina da babbar tukunya, ki ajiye takin, ni zan dinga ɗora miki idan mazajen sun fita. Zan ɗora miki a tawa, tunda kina zuwa ƙofa ta mai hira, ni ma ina zuwa take. Ta ce to kamar in kin zo mu yi hira, sai ki maza ki je ki wankan ki. Ta ce ki bar sabulun naki ma zan sa a ƙarƙashin kujera, ita ma wancan zan dinga maka wankan ki fito na mata na yi wa wanci. Sai na ce to shikenan. To wallahi cikin dabarar nan muka dinga yin wankan nan.
Haka aka yi ta yi.
Idan ya dawo, eh, ana igo ba suna. Da ya dawo da daddare sai na ce oh, ko kai zancen maya labarin wanka, ita ba na ganki ba lafiyar ki kalau, ita ma yarinya ga ta nan da kuzarinta. Sai na ce to shikenan, har zan ƙara wata magana sai na bari.
Gara da kika yi shiru.
Sai na ce to shikenan. Sai na ce to yanzu ya za a yi da zancen suna? Yace to me za a yi, abu na azumi. To dama yana ta addu'ar Allah isa in haihu da azumi, saboda ba za a yi ba za a yi abinci ba. Ni kuma na ce ko na haihu da azumi sai an daga sunan nan. Yace to tunda kina da abin da zaki ki daga. To ai ko Allah ya karɓa addu'arsa, sai aka haihu cikin azumi. To sai ya ce to ba da azumi ba ne, yara ne fa za su zo, yaran ma kuma yan gidanku ne. To bayan nan kafin nan kawai sai na ji yana buge-bugen waya a yan uwan shi kar su zo tuna babu suna.
Yana gaya musu.
Eh, yan nesan kar su zo, har yan kusan ma da muke duk ya bubbuga musu, saboda a lokacin ya sai waya. Yana gaya musu kar wanda ya zo. To ba ka son a zo a ala sanya alkhairi a yi alara, ya ce baya so. Ka ta yarinya in ta girma kowa ya ganta. Me yasa? Ya ce shi dai kar a zo, baya so a zo. Kowa ya gaya masa. Sai na ce me wai me yasa kake ta gaya wa mutane kar a zo sunan, kuma ni baka ce min kar a zo ba? Ya ce ke da yan uwanki ne za ku yi taron ku, ni ina ruwana, ba da kin tanadi abin basu ba. Na ce to ina da shi ne. Ya ce oho miki. Na ce yanzu ba abin da za a yi gobe sunan. Ya ce.
Ba abin da za a yi, ga alewa nan da dabino na siyo, za a raɗa wa yarinya sunanta ta amsa sunanta. Amma ni ba wani abu da za a yi. Sai na ce to shikenan. Na ce amma gaskiya ni ba a yi min adalci ba. Na ce ko dan ai akwai sauran shinkafa kwano 2 na in suka zo na ba su a dafa wa yaron. Ya ce to ko idan har aka dafa musu wannan shinkafar suka cinye, to har a yi 40 ba ke babu samun wani abinci a gurina.
To.
Sai na ce mai to shikenan. To nan ma dai zan kula shi da sai na bari. Sai na kawai sai na ƙyale shi. To daga gidanmu dama an kawo min kayan barka ana igo ba sunan nan. To da sai na zuba su a sub na ƙi na nuna masa. Sai nake ce mai to ya zancen wai rigar yarinya? Ya ce kin manta yanda muka yi da ke? Ina nan akan bakana ba zan siya ba. To sai na tashi sai na buɗe sub ɗina sai na kwaso wa'annan kaya, na ce gashi daga gidanmu aka kawo. Ya ce kin gani ai masu gida dan ma ke kina da gidan, gashi nan an kawo miki. Na ce amma dai bai kamata a ce yarinyar nan ta sa riga ba ta ubanta ba. Ya ce wannan ma in kin ga dama ki sa mata, in biki ga dama ba kar ki sa mata, ki ajiye. Ki ba wanda kike so.
Ya ce.
Sai na ce gaskiya ni ba zai yiwu ba, wallahi sai ka siyo mata. Ya ce to yanzu kama da zaki da kokawa mu je gurin siyowar ko kuma ya za a yi? Ko kwashe kuɗin jikina zaki yi? Na ce duk ba haka za a yi ba, da kafafun ka za ka je ka siyo. Ya ce shi kuma ba zai siyo ba. Sai na fito na bar shi a ɗakin, sai na zo na samu fatalata, na ce anti wance, yanzu dan Allah abin da wani yake min ya kyauta? Ni na ce kalli haihuwar da kika yi fa. Cikin farin ciki aka yi komai aka gama.
Ke kuma taki?
Amma ni jibi na ce ni ko dama can ba a sona ne aka auro ni. Ta ce a'a, saɓani ne kawai Allah ya kawo muku, kuma ki ta addu'a Allah zai yi maganinsa. Sai na ce to shikenan. Sai na ce yanzu ba zai mata rigar ba. Ta ce ke wa me yasa kika damu da rigar nan? Na ce ni dai wallahi yayi rigar nan, ni kawai yayi. Ni na haƙura kai yayi mun komai amma yayi rigar nan. Ta ce yanzu ba kya gudun ya ce ya fasa yanka miki? Na ce ai bai isa ba, ko ya ce ba zai yanka ba ni zan nemo mai yanka ya yanka.
Ikon Allah ya fa ina ganin sha'ani.
Iya, ta ce a'a ba za a yafi. Na ce ki dai same shi, gaskiya ni yayi. Shikenan ta lallaɓa ni na dawo. Shi kuma ya tafi masallaci. Da ya dawo sai ya kira ɗan nata. Sai ta ce ka je ka ce ina kiran abban naku. To sai ya je. Sai ta ce wani kai wa Allah, kai wa girman Allah, ka sai wa yarinyar nan riga dan Allah dan annabi, ko dan a zauna lafiya. Ta ce matan nan taka kagaranta ya ɓaci ya ɓaci, bai kamata kai mata haka ba. Yanzu idan yan uwanta suka zo, yanzu ka ce yan uwanka ba za su zo suna ba, ya kamata bai kamata ba. Ta ce yanzu idan yan uwanta suka zo ta gaya musu ka ƙi mata riga ba za su ji daɗi ba. Ya ce to shikenan. Ta lallaɓa shi ya fita. Tunda dama da kuɗin ba wai babu ba ne. Sai ya fita. Da ya je sai ya siyo irin riga sanyin nan mai guda biyu. Wadda ake ga da farmalan ɗinta. To sai ya siyo ta. To maimakon ya siyo ta mata sai ya siyo kalar ta maza.
To.
Da ya zo ya sallama sai ya kai mata, ni ya ƙi ya kawo min. Sai ta karɓa ta ce a yayi an gode Allah saka da alkhairi. Sai dama bai taɓa siyan mata abin sawa a tara fitsari ba.
Eh.
Da na tambaye shi sai da na ce ba za a sai mata ba, sai ce ai ban iya wanki ba, ga tsummo kara nan in ta shimfiɗa mata. Sai na ce to shikenan. To sai na ce to yanzu to dama a kayan barka gidanmu an sako shi. Zan yi magana sai ta ce a'a. To da na zo na ga wannan riga ta kira ni ta ce ga riga an siyo, shikenan an gama rigima. Na daga rigar na jujjuya ta na ce wannan riga ai ta maza ce, kuma ana siyo riga mai kyau kawai sai tashi ya siyo wannan.
To kin ga kina ji yanzu ke kin an kasa ke kin kasa sawa ya siya. Ita ta lallaba shi ya siya, kin ga ita ce take iya lallaba miji amma ke ba za ki iya lallaba miji ba. To ni dai ban ce komai ba a nan, amma dai gashi sannan kuma da aka siyo aka kawo ita ya kamata ta ce ba irin wannan rigar ba saboda ta san ita ma ta mazan ce, amma ƙoƙarin da ya ta ce masa ya kyauta, ke kuma da ta karɓa kika kushe. Ba zan ƙara cewa komai ba, mu je zuwa. Ai zo da ki dariya, mu je zuwa.
Sai na ce ni wallahi ban gode ba. Ya ta ce to karki gode, ai a yar mu aka yi. Sai na ce ke wa kin sai ai gaskiya. Ita ce ai ita so take a zauna lafiya. Ta ce mun wancan, na ce na'am. Ita gaskiya da ke ganin ta ba ko da yaushe take faɗuwa ba. Ba kuma a ko yaushe take ita a ko ina take yin aiki ba. Sai na ce to ni me ma zan yi da ita tun da gashi nan na ce na fa nuna masa fa kayan barka da aka kawo a gidanmu kuma da irin ta.
Ba kya ma son gaskiya. Ke gaskiyar ma abin da ake da abin da ta
Eh, ta ce to ke gaskiyar ce ba kya so. Na ce ke ce ba kya son ta. Sai ta ce to shikenan. Na ce ki riƙe ta na bar wa yake.
Ita riga.
Ita rigar. Sai ta ce ai biki isa ba. Ai wannan kayan jikinki shine mallakinki, amma kayan yarinyar nan namu ne, biki isa ki yi kyautarsa ba. Sai na ce mata to, na ce ni ba zan sa mata ba. Ta ce ita da kanta ko za ta zo ta Sa mata. Ta ce ke wai me yasa ki haka ne? Me yasa kike ta son a yi rigima? Da kin ce ba za a sa mata kowane riga ba. Gobe ran sunan nan sai na ubanta. Yanzu an siyo kuma kin ce ba kya so. Ta ce ki bari a sa mata, duk wanda ya daga ta ya kalli ta ubanta ce mana, ina ruwanki? Ya kalli ta maza ce mana, ina ruwanki? Na ce ke ma kin san dai ba daɗi yarinya.
Sanyi ce ai namiji ma zai sa, mace ma ta saka.
Na ce yarinya mace kuma a ce ta zama namiji, gashi an mata aski an sai mata kanta gaba ɗaya. Ta ce to aski ba ra'ayinki ba ne, ke kika ce ba kya so.
Ba irin ta sanyi?
Eh.
To?
Ta ce ai ke kika ce ba kya son a bar mata su mata. Sai na ce to shikenan. Ta ce dan Allah ki bari a yi sunan nan lami lafiya. Na ce shikenan. Gari ya waye ranar suna. Muka ci gaba da lallabawa da ɓoye wannan Girka ruwa dai, ruwa yanda ake yi.
Kaya. Ruwa?
To da asubar sunan ma haka dai ta lallaba ta yi, muka yi wankan nan muka yi. To har yan uwana suka zo. To da ya ga zan ɗauke shinkafar in basu, sai ya je sai ya siyo kwano uku. Sai ya ce ga ta nan a ciri 200, a ciri kwano biyu a dafa, a bar kwano ɗaya in haɗa da wannan biyu da nake da ita. Ko kuma in ajiye wannan ukun in ɗauko wancan biyun in bayar, kar a ƙara daga wannan. Na ce to shikenan. Ya ba da kuɗin cefane. Ya kirawo mai yanka, aka yanka. Ya ce nawa za a sai da fata? Ya zo ya ce min nawa ce fata? Na ce nawa zai siya? Ya ce ya siya kaza. Na ce to ya kawo kuɗin. Ya je ya karɓo kuɗi ya kawo mini. Sai na ce to ina magi da gishirin da za a soya hanjin da naman? Ya ce Abdi yau za a soya da naman da hanjin dan a tare? Na ce a'a, to da man da za a soya hanjin da kaya da magin shi. Sai ya ce magi ai yana nan da shi a ɗaki, mai kuma watan ta nawa ana kiwata ta, ba da mai a jikinta. Ya ce to a dafa, kar a soya.
Kuma man namu da dai mu man bai man mu na gidan rediyo bai kare ba, lokacin ne ya kare, man lokaci to ya kare. Masu sauraro, a tara a shiri na gaba.